Ba makawa. Annabi Ibrahim ya ce wa min zurriyati, me Allah ce? Allah ce la yanalu ahadi adh-dhalimin. Duk wanda yake ya hada da Annabi Ibrahim ya zama azzalimi, kuma akwai su da yawa, kuma Allah yana halaka su, Allah na azabtar da su. Baka da makawa sai dai ka dawo kan hanya, sai Allah ya taimake ka. Shi yasa wannan sura da muke karantawa ba wai abun a karanta a ji daɗi a yi dariya a yi kabbara ba ne, wallahi a'a, rayuwa ce. Wato zuriya Annabi Ibrahim haka Allah ya jarabe daga cikin zuriyan. Allah ya ce alkawalin Allah da ya ce zai sa Annabi Ibrahim shugaba, ya ce ba zai haɗu da zalumai ba. Shi yasa duk lokacin da aka samu daga cikinsu suka riƙe gaskiya ta gaskiya, sai Allah ya ɗaga su. Duk lokacin da aka samu kuma suka bar gaskiya, sai Allah ya ƙasƙantar da su. To shine muke fama da shi a cikin garin nan a yanzu haka. Ina magana ne da dukkan wani Bafulatani ya ji wannan, ya san asalin shi. Allah ba zai yarda daga hannunsu ba sai addini kawai. Duk wani abu da za ku yi ba addinin Allah ba, za ku ga wulaƙanci da azaba a cikin duniyan nan in ba ku yi hankali ba kafin lahira. Ba ku da matsayi, ba ku da wani makawa, dole ku dawo addini. Wannan sace-sacen nan da kuke yi duk jahilci ne, duk barin addini ne. In ba haka ba, kai da zaka hana mutum sata, kai kake sata? Kai da zaka yi ma mutane wa'azi ka ce ittaqillah, kai ne kake ake ce maka yanzu ittaqillah? Kai da zaka hana mutum shan muyagun ƙwaya, kai ne ake ma alluran muyagun ƙwayoyi? Ka sayi makami ka shiga gidajen mutane kana sace su, akan me? Akan wani addini? Akan wani ma hankali? Domin duk mai hankali, mai cikakken ilimin hankali ba zai je gidajen mutane yana satan mutane ba, domin ya san tabbas mutane za su yi gangami, za su zo su same shi duk inda yake su halaka shi. Kana kira wa kanka halaka? Ina ku ina mutane? Ina ku ina mutane? Ko ina ka je ana kisa, ana kashewa, ana la'ana. Kuma abin mamaki, da ka nuna musu hanyar addini sai ka ga sun riƙe shi gam, sun riƙe shi. Yanzu dajin Shinkafi da muka je, an nuna mu, an turo mu da hoton malami, har sun sayi alluna guda 100 domin yara, yana rubuta musu Fatiha da sauransu a cikin dajin, suna kama addini. Wannan azumi mun aika malamai, yau ma wasu da yawa za su kulle tafsiri. Tafsiri, mutum ya zo maka da bindigogi ga sunan ajiye, dakaru suna jin tafsiri. Wannan ne zai canja su. To shine muke son taimako. Taimakon wa? Fulanin da ke waje. Ka ba wani alfahari kai Fulani ne. Inna akramakum indallahi me atqakum, la yanalu ahadi zalimin. Wallahi kai ko ka haɗu da Annabi Ibrahim, in kai azzalimi ne, Allah ya ce ba ruwa na, alkawali na bai shafe ka ba, alkawali na bai ba wani alfahari. Inna akramakum indallahi me atqakum. Kuma kusa wani abu, Fulani fa sun fi kowa rashin kabilanci. In ka je ƙasan Ibo za ka same su suna Ibo, suna yaren Ibo. Ko ka je ƙasan Yarbawa kaga suna yaren Yarbawa, kuma su aure daga ciki. Wani abu ne Allah yake so, wannan tsiri na Annabi Ibrahim, Allah yana so ya watsa cikin duniya, domin akwai alheri cikin shi. In ya riƙe alheri, in ya riƙe alheri, to akwai alheri. In ya bari kuma babu sharri kamar shi. Hikimar Allah kenan. Saboda haka wayannan da suke sa rawunna suna wani abu, mu kaza, jikokin shehu menene, shehun ku ya zo mu ga addinin ku, aikin ku, ku haɗa kai, ku haɗa kai a shiga a fitar da mutane, mu tsame kanmu sannan mu tsame mutanen daji. Amma ɓarnar ta isa, ɓarnar ta isa, kowa ya shiru, an bar mutane suna ɓarna cikin daji. Wayannan da suka kama yaran nan, don Allah muna roƙon su su sake su, sai haƙuri su sake su. Kun kashe mutum biyar, ina za ku da jinin mutum biyar? Jinin mutum biyar ya ishe ku. Allah ya ce min ajli zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa me jami'an. Mutum biyar da rai ɗayan nan ku kashe, kamar duka kashe mutane. Ku a gaba na ke magana da shi, yana ana magana da shi yana cewa ai mu yan Boko Haram ne, mu ba irin wayannan makiyayan nan ba ne, mu yan Boko Haram ne, in mun ce za mu yi abu za mu yi. A gabana ina ji amma na shiru, suna magana da uwayen. Muna kiransu su bar wannan abu. Su kuma makiyaya da kuke daji, don Allah muna ka ku ɗauki wannan aƙida. Ba wani wanda zai zo ya koya muku musulunci. Duk abin da ke na musulunci yasa kullum muka zo nan sai mun ce wa qala Usman bin Fodiyo, gashi nan abin da ya ce, ga abin da ya ce. Bai halatta jinin mutane ba, bai ce ai sata ba, bai ce ai fyaɗe ba, bai ce ai kidnap ba. Yaushe wani zai zo da wata aƙida ta can daban, wai ya zo ya ce wai zai ɗora ka a kanta, wai ka bi shi? Amma kuma duk da haka ina musu godiya da yadda suka karɓi malamanmu, suka zauna suka ci wa'azi. Allah ya musu albarka, Allah ya fitar da su daga wannan kunci. Kuma mun ji saƙonsu, sun ce su wannan kisan nan da ake yi banda su kuma ba su yadda ba, kuma su ce a bari, sun ce a bari, ba hanyar su bace. Kuma akwai wani abu na biyu, amma ba zai magana shi ba yanzu. Amma dai mu roki Allah ya fitar da su daga wannan duhu, mu ma mu roƙe shi fitar da mu, domin mu ma muna cikin duhu. Shigan nan wai da nake ƙoƙarin ciro su, akwai wani mutum wai shi kullum yana alfahari wai shi Bafulatani gaba da baya kaza.
To me amfanin ka in baka kan milla, in baka kan addini, baka koya mutane tauhid, baka koya musu sallah? Me amfanin ka? Sai alfaharin banza. Wai shi Bafulatani gaba da baya. Wallahi in kai Bafulatani, to Turunkawa su ne Quraish na Fulani, kai kuma ba Turunke ba ne. Saboda ka kai ma kowa alfahari da kabilancinka. Kuma insha Allah wannan al'umma, insha Allah, mun rantsi, insha Allah, Allah zai fitar da ita daga wannan jahilci. Kuma Allah ya fitar da ita, Allah zai ɗaga ta. Mu zama mu ne muke kiran mutane zuwa alheri, mu muke hana sata, mu muke hana kidnap, mu muke hana zina, mu muke hana ƙwayoyi, mu muke haɗa mutane in suna faɗa, mu haɗa su su bar faɗa. Ba mu ne za ka faɗa da mu ba. Ka kashe mutum, saniyarka ta ci gonar shi, kuma ya yi laifi kuma ka kashe shi. Saboda haka wannan Suratu Yusuf ku yi muraja'anta, taku ce, cewa asalinku Bani Isra'il, Bani Isra'il asalinta daga Annabi Ibrahim, babbar zuriya ce. Amma Allah ya ce wanda ya bijire a cikinku ba ruwan Allah da ku. Allah ya ce alkawali na bai shafe ku ba. In baka ganka mafi karanci kana sallah biyar ba, to ba ruwanka da Annabi Ibrahim. Shi fa zai ce ba ruwana da kai. In baka ganka baka shan ƙwaya ba, to ba ruwan Annabi Ibrahim da kai. In baka ganka baka zina ba, to ba ruwan Annabi Ibrahim da kai. In baka ganka kana gulma, kana haɗa mutane faɗa, kana kisa, in kaga kana yin wayannan, ba ruwan Annabi Ibrahim da kai. Don Allah kar su zauna kawai a fada, don Allah su aika hadda abun nan dakaci da abun nan hakimai, a shiga a dinga sulhu tsakanin Fulani da Hausawa, manoma da makiyaya, a dinga sulhu, sun ka haɗuwa suna sulhu, a dinga sa malamai a tsakiyarsu suna sulhu. Kada mu tsaya muna jiran wata gwamnati, ita ma aikin ta ya ishe ta. Kada mu tsaya, masu kuɗin mu su fitar da kuɗi ai wannan aiki, fitar da kuɗi ai aikin nan. Ka tashi ka tara kuɗi, kai zaka je umra, umran me? Ga umra a gaban ka. Ka gina masallaci, sadaqatun jariya. Ka buga littattafai, sadaqatun jariya. Ka yi ma mutane hanya, sadaqatun jariya. Ka yi ma mutane borehole, sadaqatun jariya. Har ka mutu kana samun lada. Ana muku wa'azi, ana gaya muku talauci da yunwa ya dame mu a ƙasan nan, amma sai su tara mutanen su, domin na san a Makka akwai hotel, Intercontinental Hotel, ya je ya kashe $1000 shi kaɗai a ɗaki, balle abincin da zai shi. Sannan kuma ga kantuna nan, matan su su je sayan gwal da abubuwa. Bayan shi ne ba ne sai ka zo ka dame mu wai na je umra wannan Ramadan ɗin. Alex, ina wallahi abun akwai haushi. Allah shirya da mu.